والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 24 ga watan Zulhijja, ƙarshe ƙarshen wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 10 ga watan 4 shekara ta 1999 dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Ina mana fatan mun yi sallah lafiya kuma Allah ya karɓa mana dukkan ayyukanmu da muka aiwatar. Na faɗa haka dan saboda waɗansu iskoki tun da aka yi sallah ba mu sadu ba, barka da sallah kuma ba shi tsufa. Za mu tashi hadisi na 22 idan ban manta ba a cikin babu tauba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu wa an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam qala. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id. Shi Abu Sa'id al-kuniyarsa kenan, amma sunansa shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri. Allah shi kare da a gare shi. Yace lalle manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Kana fi man kana qablakum, ya kasance cikin al'ummar da suke kafin ku, rajulun, an samu wani mutum. Shi wannan mutum qatala 99 nafsan, ya kashe rai ɗai ɗai har 99. Fasa'ala an a'lami ahli al-ardi, sai ya ce a nuna masa mafiya ilimi a wannan zamani. Fadulla ala rahib, sai aka nuna masa wani mutum mai shagaltuwa da ibada. Wataƙila ya killace kansa a wani wuri ibada kawai yake. Sai aka ce bisa ga tsammani wannan shi yafi kowa sani, shi yafi kowa ilimi, je kai masa fatawa dangane da barnar da kai. Fa atahu fa qala, sai ya zo wajen sa ya ce innahu qatala 99 nafsan, yana mai cewa shi fa ya kashe rayuka 99. Kaga mai ruwayan hadisi wato sai ya kaito maganar bi dhamiril ghaib, amma in ba haka ba inda zai yi kaito maganar kamar yadda mutumin yake da sai ce inni qataltu 99 nafsan. To amma marwayin hadisi baya so ya danganta wa kansa wannan ta'asar ko da ta fuskar bayar da labari ne, da haka sai ya ambace shi da zamirul ghaib, innahu qatala 99 nafsan, ya kashe rai 100 ba ɗaya. Fa hal lahu min tauba? Kaga duk kamata ya ce fa hal ana min tauba, amma sai ce fa hal lahu min tauba, shin wai yana da tuba? Fa qala la, sai ce wai rai 99 ai ba kai ba tuba, ba wanda zai karɓi tubanka. Fa qatalahu fa kammala bihi mi'a, sai ya kashe shi ya cika na 100 da shi, tunda bai da tuba sai ya kashe shi ya cika na 100 da shi. Ana nan kuma sun masa'ala an a'lami ahli al-ardi, sai ya sake tambaya, wato zuciyarsa ta sake komawa zuwa ga Allah, ya sake tambaya karo na biyu a nuna masa wane ne mafiya ilimin mutanen da ke sararin duniya a lokacin. Fadulla ala rajulin alim, sai aka nuna masa wani mutum masani. To a nan za a nuna mana bambanci tsakanin ibada da ilimi. Wato ibada idan mutum rinjayen ibada yayi yawa a kansa ba tare da ilimi ba, to baka iya amintuwa da shi cewa zai fada cikin kuskure. An gane ko? Fadulla ala alimin, sai aka nuna masa malami. Faqala, sai je wurinsa ya ce innahu qatala mi'ata nafsin, ya kashe rai 100. Fa hal lahu min tauba, shin yana da tuba? Faqala, sai ce na'am, eh idan ya tuba Allah zai karɓa. Wa man yahulu bainahu wa bain tauba, yo wa sai shiga tsakaninsa da tuba, wane ne zai katangance shi ce idan ya tuba ma ba za a karɓa ba? Sai ce in talik ila ardi kaza wa kaza fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala fa'budillaha ma'ahum. Yace da shi nasiha da zan maka shine in kana so tubar ka ta nuna, in talik ila baladi kaza wa kaza, je ka gari kaza ko kasa kaza da kaza da kaza da kaza, fa inna biha unasan ya'buduna Allah. In ka je wannan ƙasar zaka samu mutane da ba abin da suke shagaltuwa sai ibada. Sabanin ƙasar da kake ciki yanzu wanda ta cika makil da masu aikata sabo, da wuya mutum ya iya samun tabbatacciyar tuba a irin wannan garin da kake ciki. Da haka je inda mutane suke masu bautar Allah, fa abudillah ma'ahum, ka je ka ci gaba da bautar Allah tare da su. Wala tarji ila ardika fa innaha ardu su, Kar ka koma garin ku, domin garin ku mummunan gari ne dangane da ayyukan ta'asa sun yaɗu a garin, har ma ya zama abin ado, har ma ya zama yayi mutum ya zo mai sako. Kasa akwai inda al'umma take kaiwa wata matuƙa ta lalacewa da aikin sako sai zanto riga ce ta yayi, aikin sako sai zanto riga ce ta ado. A cikin abokanai a ce ai wani yana da girlfriend kaza, wato yana da ƴan mata kaza, yana da karo kaza, wannan ya cika kenan ya batsi. Ai wani ya iya damfara, ai wani ya iya wayo, wani ya iya zalunci, wannan ya zama abin yayi. To wannan da ke nuna lalacewar al'umma idan ta kai wannan matsayin. Irin wannan al'ummar ya kamata in kana da hali kai mai addini kai hijira ka koma wani wurin, ko da unguwa ce ka canja, in unguwa ana barna kai ka kasa gyarawa, inda zaka iya kawo gyara kana da falalan masu gyara. Amma in ka kasa gyarawa kana jin tsoron kai kuma za a tsunduma ka ciki, sai kai hijira zuwa wata unguwar. In daga wani gari ne sai kai hijira zuwa wani garin domin ka tsira da addinin ka. Yace ka koma kar ka dawo garin ku. Fantalaka hatta idza nasafa at-tariqa atahu al-maut. Fantalaka sai ya tirata ya kwashe nashi ya bar garin, ya bar wannan ƙasar bai kai can garin da ya nufata ba, hatta idza nasafa at-tariq, har sai lokacin da ya raba hanya tsakiya, atahu al-maut, sai mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Fahtasamat fihi mala'ikatu rahma wa mala'ikatul azab, sai mala'ikun rahama da mala'ikun azaba suka fara husuma. Faqalat mala'ikatur rahma, mala'ikun rahama suke cewa ja'a ta'iban muqbilan bi qalbihi ila Allah ta'ala. Kace namu ne, a babu ruhinsa, a babu ransa, domin ya baro garinsa yana mai fuskantar Allah, yana mai tuba daga mummunan aikin da yake ciki. Wa qalat mala'ikatul azab, mala'ikun azaba ko suka ce innahu lam ya'mal khairan qattu, suka ce iyakacin sanin mu da shi bai taba aikata alheri ba ko ɗaya. Ina fata a fahimta. To wannan ke nuna ashe mala'iku ma duk da falalansu da darajar su ba su san gaibu ba, domin da sun san abin da zuciyarsu ya kunsa na tuba da imani da za su faɗa haka. Amma tun da ba su san abin da ke zuciya ba sai suka kafa hujja dangane da abin da yake sarari. Sun suna ganin kai kawo ɗansa ba su taɓa ganin ya aikata alkhairi ba. Su ko waɗancan Ubangiji ya sanar da su cewa ya tuba, da haka sai suka tafi, sai suka rinka jayayya da juna kan cewa wannan suna cewa namu ne, waɗannan kuma suna cewa namu ne. An gane ku? Fa atahum malakun fi surati adamiyyin faja'aluhu bainahum ay hakaman. Sai ga wani mala'ika ya zo musu a sufar dan adam, sai bayan Allah ne kuke tattauna ne akai. Aka turo musu alƙali da daurare musu matsalar su. Faja'aluhu bainahum ay hakaman, sai suka sanya shi zanto alƙali tsakanin su. Fakala sai ya ce da su kisu ma bainal ardaini, yanzu ga gawar sanan shi a ƙasa, ku gwada tsakanin iyakar ƙasashen guda biyu, tunda yanzu ya faɗi ne kan iyaka ya mutu. A samu wani tape a auna wani ɓangare na jikinsa ya fi tsawo a wani sashi na wata ƙasa. Idan ɓangaren jikinsa da ya fi tsawo yana ƙasar sabo, to shikenan a nan wurin mala'ikun azaba sai su ɗauki kayansu. Idan ɓangaren jikinsa da ya fi yawa yana ɓangaren ƙasar da suke ta tuba ta mutanen kirki, to shikenan mala'ikun rahama sai su ɗauki kayansu. Qisu ma bainal ardaini, ku gwada tsakanin faɗin ƙasar guda biyu, fa ila ayyatihima kana adna fa huwa lahu, duk inda yafi kusa da ita to ta ƴan wannan ƙasar ce. Faqasu, sai ko suka gwada, fa wajaduhu adna ila al-ardi allati arada, sai suka ga ya fi kusata zuwa ga ƙasar da ya nuface ta, ta masu aikin da'a kenan. Fa qabadathu mala'ikatur rahma, sai mala'ikun rahama suka karɓi kayan su suka tafi da shi. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa fi riwayatin fi sahih, a wata riwaya ta Imam al-Bukhari, fa kana ila al-qaryati salihati aqrab minha bi shibrin, da suka auna sai suka ga ya fi kusantar ƙasar nan ta gari da gwargwadon ɗani ɗaya, wato yawan jikinsa a can ya ɗara yawan jikinsa a nan da tsawon mai ɗani ɗaya. Faju'ila min ahliha, dan haka sai aka masa hukuncin yan wannan ƙasa ta masu ayyukan da'a. Wa fi riwayatin fi sahih, a wata riwaya ta Bukhari, fa auha Allah ta'ala ila hadhihi an taba'adi wa ila hadhihi an takarrabi. Ubangiji sai ya wahayi zuwa ga ƙasar da ke ɓangaren nan cewa ƙara tsawo, yayi wahayi zuwa ga ƙasar da ke ɓangaren nan cewa ke kuma kusanto. Wa qala, sannan ya ce qisu ma bainahuma, wato ku auna tsakanin abin da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, fa wajaduhu ila hadhihi aqraba bi shibrin fa ghufira lahu, sai aka samu cewa ya fi kusantar ƙasar da'a din da gwargwadon ɗani ɗaya, da haka sai aka yi masa gafara. Wa fi riwayatin, a wata riwayan ta daban, fa na'a bi sadrihi nahwaha, lokacin da suka zo aunawa sai kirjinsa ya karkata zuwa ga inda wannan kasa take ta da'a, sai ya kasance can ya fi yawa, sai kawai aka saki cikin wato waɗanda aka yi musu gafara. Duka dai gaba ɗaya Hujjar Imam Nawawi kawo wannan hadisi a nan gurin dan ya nuna mana muhimmancin tuba, dan ya nuna mana muhimmancin komawa ga Allah. Wannan bawan Allah, ku duba tabargazar da yayi, rai ɗai ɗai ya kashe har guda nawa? Har guda 100. Ya kashe 99, ya zo ya cika na 100, amma tare da haka ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Kaga kenan wannan ke nuna cewa ashe duk abin da mutum yake yi na ayyukan barna, kar ya ce laifinsa sun yawa, idan ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kana abin nan da yawa, kada ka saurara. Yace ya waɗanda suka ya ko bayina waɗanda suka yi wa kawunan su ƙetare iyaka da wuce gona da iri, la taqnatu min rahmatillah, kar ku dabe tsammani daga rahmar Ubangiji. Duk irin yawan laifinka kada ka ce to ai yanzu ko na tuba ma ba zan rabota ba. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Ku duba wannan jumla, inna Allah da dukkan taukidi, lalle Allah ta'ala yaghfiru dhunuba, yana gafarta zunubai. Ko nan ma ya tsaya ya wadatar, domin az-zunub da aka sa alif da lam istigraqiyya ce, dukkan nau'i na zunubi Allah na gafartawa. Tare da haka sai ƙara taukidi da kalmar jami'a, sannan kawo jumla ta aliliya ita ke ayar da ita, innahu huwal ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala shine mai yawan gafara sannan kuma mai jin kai ne. Saboda haka wannan bawan Allah ya tuba, Allah madaukakin sarki ya riga ya karɓi wato ainihin tubansa. Kuma wannan ke nuna mana falalan ilimi kamar yadda muka faɗa tun farko akan falalan shagaltuwa da ibada ba tare da ilimi ba. Hakika kuskure ne kai ilimi baka aiki da shi, to kuma haka kuma kuskure ne kana ta ibada ba bisa ka gina ta kan ilimi ba. Domin ibada da duk ilimi bai shige ta ba, akwai tsammanin biɗa za ta fi yawa cikin ta sama da ka tsaya kan sunna. Haka duk ilimin da ba cuɗanya shi da ilimi da aiki ba, to kuma wannan akwai tsammanin wata siffa ta yahudu ta samu mutum. Malamai ne amma ko ba su aiki da abin da suka sani. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Idan muka lura cikin hadisin da ya ce fi surati adamiyin ko faja'aluhu bainahum, nan ne inda annabi ya tsaya, amma kalmar ai hakaman wato fassara ce daga ɗaya daga cikin marwaita hadisi, ya nuna wato kamar sun sanya shi alƙali ne. Wannan shine ake kira mudraj a cikin hadisi, abin da baya cikin jinsin abin da annabi ya faɗa, ɗaya ne cikin marwaita ya ƙara shi, ko sahabi ko wanda yake kasa da shi, dan fayyace wata ma'ana ko dan istinbati ko dan wata fassara na abin da ya zo cikin hadisin. Dan da annabi ce faja'aluhu bainahum, sai suka sanya shi tsakanin su, sai shiru bai faɗi me suka sanya shi din ba. Shi mai ruwaya na son magana yaran sai ce me ai hakaman, ma'ana annabi yana nufin suka sanya shi hakaman mai hukunci ko alƙali. An gane ku? To kuma da wannan ne jumhurin malamai suka kafa hujja kan cewa ashe idan mutum yayi kisan kai ya tuba, Allah na iya karɓan tubansa. Sabanin fatawar Abdullahi dan Abbas cikin sahabbai, wanda yake ganin cewa duk wanda yayi kisan kai ko ya tuba ba za a karɓa ba, saboda shi ya dogara da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Nisa'i, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ubangiji yake dukkan wanda ya kashe mummune da ganganci, fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, sakamakon sa jahannama zai dawoma a cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah yayi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya la'ance shi, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya masa tanadin azaba mai girma. Abdullahi da Abbas ce kenan babu tuba, duk wanda ya kashe mummune da ganganci, duk dan dabar da ya shayar da takobinsa ko barandabinsa da jinin mummuni har ya mutu, to ya tabbatar ko ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce. Sauran sahabbai suka ce a'a, shi kisan kai ai laifi ne, da wannan kisan kai da yake laifi da kuma shirka, wanne fa wani girma a matsayin laifi? Shirka ta fi girma. To shirka ba idan mutum ya tuba Allah na karɓa, ballantana kuma kisan kai. Sai dai waccan aya tana barazana ne da ambatan narkon azaba, cewa hukuncin haka yake da a ce za a zartar, sai dai kuma Allah ya riga ya faɗa ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana iya gafarta abin da bai kai shirka ba. Dan haka dai dukkan laifi idan mutum ya tuba Allah zai karɓi tubansa, sawa'un kisan kai ne, zina ce, shan giya ne, ko ma abin da yafi wannan girma shine shirka. In dai ka tuba daidai lokacin da ake karɓan tuba, baka kai gargara ba, ba sai da mutuwa ta zo ba, to wannan Ubangiji ta'ala na iya karɓan tuban mutum. Hadisi na gaba, wa na Abdullah bin Ka'ab bin Malik, wa kana qa'ida Ka'ab radiyallahu anhu min banihi hina amiya. An karbo hadisi daga Abdullahi bin Ka'ab, wato Abdullahi dan gidan Ka'ab kenan, shi kuma Ka'ab ibn Malik. Wa kana, shi Abdullahi din ya kasance qa'ida Ka'ab, shine dan jagorar Ka'ab ibn Malik, hina min banihi, cikin ƴaƴansa, hina amiya, lokacin da ya makance. Wato a tarihanci shi Ka'ab bin Malik Bayan ya tsufa ko bayan ya manyanta ya makance ya rasa idansa, sai zanto.